أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وإن الله لا يضيع أجر المحسنين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna gode ma Allah maɗaukin sarki da ya kawo mu wannan ƙofar gida ta Alhaji Baba Kafinta don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan. Yau 6 ga watan Ramadan, hijira 1443, wanda ya daidai da 7 ga watan 4, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2022. Mun haɗu wannan ƙofar gida ta Alhaji Baba Kafinta. Muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Kuma zuriyar shi da suka ɗauki irin aiki nashi na taimakon addini, muna fata kada Allah ya gajiyar da su, Allah ya tara mu da mu da su cikin rahamarsa. Mun haɗu wannan ƙofar gida don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin karantawa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda a Sheikh Ismail Idris ya kafa. Muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Malamai da suka yi kira zuwa ga addinin Musulunci a cikin wannan ƙasa da sauran ƙasashen duniya na musulmi, da musulmi da suka rasu tun zamanin Annabi Adam alaihi salatu wasalam har zuwa yau, muna fatan Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya tara mu gidan aljanna baki ɗaya. A Sheikh Sani Yahaya Jingir da shi da abokan aikinsa tun daga matsayi na reshe har zuwa na ƙasa a kowane ɓangare, muna fatar Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da imani, Allah ya taya musu cikin al'amuransu, Allah kada ya ba su dubara kansu. Duk wanda ke taimaka ma wannan addini da damar da Allah ya bashi ta ilimi ko ta dukiya ko ta mulki ko ta ƙarfi, muna fatar duka Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mu da imani, Allah ya taya mu da cikin al'amuranmu, Allah kada ya ba mu da dubara kanmu. Muna addu'a ga shugabanni tun daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Muna fatar Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su da niyoyinsu na alkhairi, Allah kada ya ba su da dubara kansu, Allah ya iya musu, Allah ya ba su iko su yi muna adalci. Muna tawassali da ayyuka na alkhairi da ake gabatarwa musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya kawo muna zaman lafiya a Najeriya da sauran ƙasashen duniya na musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya biya ma kowa buƙatarsa ta alkhairi.
Marasa lafiya daga cikinmu waɗanda suke kwance a cikin gidaje da waɗanda suke tafiya da rashin lafiya da waɗanda suke kwance a asibitoci, muna fatan duka Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa ya zama kafara ga laifukanmu da suka gabata. To, kamar yadda aka sani, muna cikin wannan sura ta Namli, kuma mun sani sura tana karantar da mu mai da zukata zuwa ga Allah. Kuma mun kwana aya ta 28, za mu tashi aya ta 29 ko? To, bismillah.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Na'am. To, jiya mun yi bayani akan bayan Alhuda-huda ya dawo ya ba Annabi Sulaimanu labarin irin abun da ya gani da irin abubuwan da ya gano a can wurin wannan sarauniya Balkisu. Sai Annabi Sulaimanu alaihi salatu wassalam ya ce to, ya rubuta masa takarda ya bashi, ya ce ya je ya kai wannan takarda ɗin, kuma ya tsaya ya samo labarin abun da za su mai da amsa a kai. Da ya je ya tarar da ita tare da 'yan majalisar ta suna tattaunawa, sai ya jefa mata takardar bisa ga cinyarta. Sai ta ga kawai takarda ta faɗo mata ta ina ta ina bata sani ba, kawai dai ta ga takarda bisa ƙawahunta. Sai ta ɗauka ta duba stamp ɗin wannan takardar, ta duba da yadda aka rufe takardar, ta ga da turaren almiski aka rufe takardar. Sannan wajen stamp ɗin sai ta ga cewa kuma stamp ne na alamar dai kai, ta ga dai alamar dai takardar nan ba wajen ƙaramin mutum ta fito ba. Sai ta gaya ma su 'yan majalisar nata. Bayan ta ɗan firgita ta tsorata, sai ta dawo ta ɗan natsu ta buɗe ta ga abin da ke cikin takardar. Sannan ta ce masu wa'annan abokan zamanta su 'yan majalisa, ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku wato ya ku 'yan majalisa ta, inni ulqiya ilayya kitabun karim, an jeho mini wata wasiƙa wadda take mai karimci mai girma. Saboda ana gane darajar wasiƙa ne ga irin stamp ɗin da aka sa mata. Na gaya muku ko can da lokacin ana gidan waya, duk wasiƙar da ka rubuta ka sa mata stamp mai tsada ko ka sa mata stamp da yawa, za ka ga ta fi saurin zuwa inda ake buƙatar ta isa. To saboda haka ta ce lallai an aiko mini, an turo mini da wata wasiƙa wadda take mai girma, kuma alama wannan wasiƙa ba wajen ƙaramin mutum ta fito ba. Saboda haka ga abin da ke cikin takardar, mai ta ce?
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Ta ce takarda abin da ta kunsa, an ce lallai wannan wasiƙa daga wurin Suleiman take, kuma yadda al'amari yake da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sannan ci gaba.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ta ce kuma an ƙarshen takarda an ce Allah ta'alu alayya, kada ku yi mini girman kai, ku yi tsaurin kai, wa atuni musulmi na, ku zo kuna musulmi, kuna masu miƙa wuya zuwa gare ni. Kun ga wannan takarda ba ƙaramin magana ba ce. Ai la ta takabbaru kama yaf'alu jababiratul muluk, kada ku yi mini girman kai kamar yadda masu tsaurin kai daga cikin sarakuna suke yi in an nemi wani abu a wurinsu. Ku zo min kawai kuna masu miƙa wuya. Ta ce kun ji abin da takardar ta kunsa. Da yake matan mai basira ce, kaga sai bata yanke hukunci ba, ta kawo ma 'yan majalisa ta ce to su ba ta shawara. In kana shugaba wani al'amari ya taso, to ɗauko shi 100% ka ba abokan aikinka su je su tattauna. Daga ƙarshe in suka gama jagwalgwalen da za su yi, za su dawo maka da shi. In kai hukunci kowa zai ba da goyon baya. Amma in ka kwashe 100% sannan kuma ka abun nan nasu, sai kowa ya sa maka ido. Wani ko zai zo a yi aikin da shi da munafici zai zo ya yi ɗa'a irin ta dole ɗin nan kawai da ya ce to mu bi shi dai mu je mu ga abin da zai yi. Amma in ka kwasa ka ba su duka gaba ɗaya, to daga ƙarshe in suka gama jagwalgwalen su za su dawo ma a lokacin ka yanke hukunci ko ka yi za su yadda su bi. To shine sa da ake tana da basira, da wannan al'amarin ya zo ta tara su ta ce to ga wannan al'amari ya zo mini, Don haka ga yanan na ban muku ku tunani me kuke ganin za mu yi. To me ya faru?
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Ƙara sai ta ce ya ayyuhal mala'u, ya ku ɗan majalisa ta, aftuni fi amri, ku bani shawara cikin wannan al'amari. Duk da yake ma kuntu qadi'atan amran, ban kasance ina yanke wani al'amari ba in ya zo hatta tashhadun, sai kun halarto na zauna mun yi shawara. Don haka ga abun nan na bayan muku 100%, ku bani shawara me za a yi. Suka je suka yi jagwalgwalen, suka gama, suka ɗauko, suka dawo mata da shi 100%, cewa ki yi kawai duk abin da kika ce mun ba da goyon baya. Kaga kowa zai je da ƙarfin gwiwa to an nuna musu su wasu ne. Don ɗan adam na son ka nuna mai shi wani ne a cikin al'amari. In ka nuna mai shi wani ne, to in abu ya taso zai yi ruwa ya tsaki a ciki. Amma in ka nuna mai sai bayan ka je ka yi abin da za ka yi, sannan ka zo ka abin nan nashi, sai ce to bari mu gani, a je a yi mana. Wani ma zai iya bi a munahice, ba zai yi komi ba, shi zai ma iya taimakawa abubuwan su lalace. To haka ake son shugaba ya zama yana da basira cikin talakawansa. Lokacin da duk al'amari ya zo, kakka je ka yanke kai kadai. Shi na sa malamai suka ce cikin mutane kashi uku ne: akwai mutum, akwai rabin mutum, akwai wanda yake shi dai rayuwa yake cikin mutane kawai, ba kowa ba ne. Mutum shine wanda yake yana da ra'ayi mai kyau kuma yana shawara. Wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Kuma ma khaba man istashara, duk wanda ke shawara bai tabewa. Saboda hakan ga mutum kenan yana da ra'ayi mai kyau kuma yana shawara. Rabin mutum kuma yana da ra'ayi mai kyau amma bai shawara. Ra'ayin shi mai kyau ne amma ba zai yi shawara ban al'amari ya zo, sai dai in ya faɗa cikin damuwa ya dawo yana ina ma da na yi shawara ga da wani. La shay'a kuma shine wanda yake shi bai da ra'ayi mai kyau kuma bai shawara. Duk yadda abu ya zo haka zai kwaba shi kawai. To haka mutane suke kashi uku kamar yadda malamai suka ce. To saboda haka kaga ta nuna musu cewa suna da matsayi a wurinta, ba wani abu da za ta yi sai tare da su. Sai suka ga to gaba ɗaya su kuma sun ba da kansu gare ta kawai, duk abin da ta zartar sun yarda da shi. To me ya faru?
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري، والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Kalu kawai da suka ga cewa duk ta mai da al'amari zuwa gare su, sai suka dawo mata da abunta 100%. Kalu sai suka ce nahanu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadid. Sai suka ce mu ma abuta ƙarfi ne kuma mu ma abuta yaƙi ne mai tsanani, mun ƙware a wurin yaƙi. Don haka wal amru ilaiki, al'amarin yana hannunki kawai. Fanzuri ma za ta'muri, ki duba ki gani me za ki umurce mu, kawai za mu yi miki da'a. Duk abin da kika ce mun yadda kawai. Kaga duk sun dawo mata da abunta. Na'am.
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Ƙala sai ta ce to innal muluka idza dakhalu qaryatan, su sarakuna in suka shiga wani alƙarya, suka je suka shirya faɗa da wannan da shugabannin wannan wurin, afsaduha, sukan ɓata alƙarya ne, su rusa, su kashe wanda za su kashe, su abun nan ɗin rayar da wanda za su rayar, su mai da su bayi. Waja'alu a'izzata ahliha azilla, kuma su mai da masu daraja a cikin ƙasar su koma kaskantattu, a sa su gidan kaso. Don haka sai Allah ya ce wa kazalika yaf'aluna, kama haka dai lalle ko kama haka suke aikatawa, ko kuma cikon magana ita Balkisu din ne cewa dai lalle ko haka suke yi. Ta ce to ita ba abu da take son a yi ba kenan, don ba yaƙi take buƙata a yi ba tukun. Sai ta bi ta ga cewa shi wannan da yake da'awar shin annabin ne ko sarki ne, yana neman ya yi takara da ita akan wani abu ne. Sannan in ta kama ma in yaƙin za a yi komi ma za a yi sai a yi. Saboda haka sai ta ce bari ta aika tukun, bari ta jarabe shi ta gani, in annabi ne za ta gane, in ba annabi ba ne mai son duniya ne za ta gane.
Ta ce to ga bari ta jarraba shi tukun, kamin batun yaƙi bai taso ba tukun. To me ya faru?
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بم يرجع المرسلون.
Ta ce to ku tunda kun ce kuma abuta ƙarfi ne kuma masu yaƙi mai tsanani, to yanzu ba yaƙi za mu yi ba tukun, ku bari mu jarabe shi mu gani da gaske annabin ne ko wani sarki ne wanda yake neman wani abun duniya, bari mu gani. Ta ce wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyatin, ta ce ni zan aika masa da kyauta, zan tana da kyauta in jarabe shi, in annabi ne wani abun duniya bai ɗauke mai hankali, domin ya mai da al'amarinsa zuwa ga Allah gaba ɗaya, wani abu da za a jaraba shi na duniya ba zai dame shi ba. Ta ce bari mu jaraba. Fanaziratun bima yarji'ul mursalun, ta ce za mu gani mu duba in muka aika mai da wannan kyauta mu gani menene wa'anda muka aika da kyautar nan za su dawo, zai ansa, sannan kuma shi mai kwaɗayin duniya ne ko koyaya. In muka ga haka to in muka tashi muka ce za mu je mu yi abun nan, to kowa zai yi da ƙarhin shi ne. Amma in muka ga bai karɓa ba, ya nuna cewa shi annabin Allah ne, ko mun ce za mu yi faɗa da shi mu a ƙasa, amma ku bari mu jarraba mu gani. Shikenan, ta ce min kubulil hadiya, daga karɓar wannan kyauta ɗin, aurar da ha ko kuma ya mayar da ita. In kana malikan, in sarki ne, kabila ha zai karɓa, mai son duniya ne. Au nabiyan, in kuma annabi ne, lam ya kabila ha, ba zai karɓa ba. Fa arsalat huddaman zukuran wa inasan alfa bisawiya, sai ta aika masa wato masu yi masa hidima bayi 2000, maza 1000, mata 1000, daidai da daidai. Wa hamsa mi'atu labanatin, sannan da wato tubali na zinariya wato 500. Zinarin ne aka kama aka je aka yi tubali da shi, aka yi birki da shi, birkuna 500 na zinariya aka dunkule ta aka maida ita kamar birki. Ina fatar an gane. Ta sa aka cure ta aka maida ita kamar birki 500 mina zahabi, na zinariya. Watajan, da kuma kamben sarauta, mukallalan bil jawahiri, an ɗaɗɗan fara mai jauhari. Wa miskan, da turaren miski. Kun san wancan lokacin su ne turare, amma yanzu ga kaga almiski da ambar ma yi sai dai ko da yake mafi yawancin turare da za a yi masu nauyi sai an hada da wayannan turaren guda biyu, da almiski da ambar. Ta samu wayannan turaren na almiski da na ambar wa gairi zalika, da dai wasu nau'o'in turare masu kamshi ta hada. Ta ce wayannan masu hidima ɗin nan mutum 2000, maza da maza 1000, mata 1000, su ɗauki wayannan kyautar su je su kai wurin wannan sarki din. Wa gairi zalika, da wani dai wa'ansu abubuwa ma a rasulin bi kitabi, tare da wani wanda ta aika da wannan wasiƙa, wato ta aika shi da wasiƙa da kuma wayannan abubuwa din ya isa zuwa ga Annabi Sulaiman. Ta ce bari mu jarraba ta nan mu gani. Alhuda huda na gehe yana jin duk abin da ake yi. An gane ko? Fa asra alhuda huda ila Sulaiman, sai alhuda huda yayi sauri ya je wurin Annabi Sulaiman, yukhbiruhu alhabara, ya bashi labarin abunda ta shirya. Fa amara an tudraba labanatu zahabi wal fidda. Nan take Annabi Sulaiman shi ma sai umurni, tun da Allah ya hore mai aljannu suna shiga cikin kogi, dama can ake ɗebo zinariya da azurfa, ya ce kawai su je su yo iyo su hito da zinariya da azurfa, a zo a kwaɓa ta a mai da ita tubali a gina katanga. Ya ce dudrabu labanat, ya ce a buga bulok na zinariya da walfiddati da azurfa, wa an tubsada fi maudu'ihi ila tis'ati farasihin maidanan, a shimfiɗa shi ƙasa, a yi abunan da shi kwalta ko kuma abunan me ake ce mashi yanzu wanda ake yayi, interlock. Ya ce a buga shi ga ƙasa kawai a interlock da shi tun daga inda yake zama har zuwa wato fagen farsahi 9, wajen mil 27 kenan. Ya ce a yi interlock da shi kawai, wayanda aka aiko din tun mil 27 su dinga taka abin da suka zo da shi za su kawo kyauta. Tashin hankali.
Kun san sarakuna na da irin wannan haka, ko gwamnoni. Wani gwamna in ya je wani state ya ga wani abu, shi ma sai ya zo ya yi wanda za a zo shi ma a gaba da irin shi. To abin da Suleiman ya yi mata kenan. Saboda haka ya ce a shimfiɗa shi mil 27, shine farsahi 9, tun daga inda yake zama har zuwa wannan fagen. Wa an yabnu haulahu ha'idan, kuma a zo gehen wannan interlock din a yi katanga, a tsara katanga ta biyo wannan titi din, mushrifan wato ta ɗan ɗagu ga titi din, min zahabin wa fildatin, kuma a yi ta ta zinariya da azurfa ita ma. Ga katanga ta kewaye, ga titi, ga interlock ya shinhiɗa kuma har mil 27. Ina fatar an gane. Wa an yu'ta bi ahsani dawabil barri, kuma a zo da dabbobi waɗanda suka fi kyawo na sararin duniya, wal bahari, da kuma na cikin teku, ma'al huddami, tare da bayi a gitta su wurin an yaminil maidan wa shimalihi, gehen dama da gehen hagu duk a shimfiɗa, a sa wa'annan abun nan hadimai, su ma suna tsaye da abubuwa na ƙawa, suna taron wa'annan bakin da za su zo. Ta me ya faru?
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Na'am, falamma ja'a rasul bil hadiyya, yayin da shi wannan wanda aka aiko da wannan kyautar ya zo, wa ma'ahu atba'uhu, yana tare da wayannan hadiman da aka haɗo shi tare da su. Sai ya ga ga abin da ya zo da shi ɗauki, wai zai kawo kyauta, gashi yana taki tun mil 27. Shin ya koma ne? Sarauniya kuma ta tura shi ta ce je ya kai. Kaga ya koma ya yi laifi. To saboda haka tunda dai umarni da aka bashi dole ya je ya kai. Sai ya kama hanya da ya tafi tare da waɗannan mabiyan nashi. Su abun duk mamaki ya ruhe su, duk abin da suke kurin gashi sun zo da shi, gashi shi suke takawa wajen mil 27. An gane ko? To yayin da suka zo da wannan kyauta a wurin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, kala sai ya ce atumiduna ni bi malin, shin yanzu ku za ku kare ni da dukiya? Hakuna da dukiya da za ku kare ni da ita? Ba ku ga abin da kuka zo da shi ga nan shi kuke taka ba, shine katanga, shine ga abun nan. Wannan me za ku bani a nan? To fa ma atani Allahu, abinda Allah ya zo mini da shi ya bani shi na annabta da mulki, khairu mimma atakum, shi yafi daga abinda Allah ya baku na duniya. Don naku duniya iya kashi duniya a nan, ni kuma nawa tun da ya shafi addini har lahira ne. Saboda hakan ga bal antum bi hadiyatikum tafrahun, kai ku tafi yanzu da ku abinda kuke alfahari kenan da shi na wannan abun kyautar da kuka zo da shi. To gashi nan abun da ya ga nan kasa shi kuke takawa. Don haka ku je ku koma ku bata labari, ni na fi ƙarfin wannan abu. Sai suka juya da 'yan kayansu suka koma. To me ya faru?
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Ya ce irji ilaihim, ku koma zuwa gare su, bima ataita bihi min alhadiya, tare da abun da ka zo da shi kai da aka aiko da wannan kyautar taka da ka zo da ita, ka koma zuwa gare ta, ka gaya musu cewa fala na atiyannahum bi junudin la qibala lahum biha, za mu zo da wasu rundunar yaƙi wanda ba su iya gaba gaba da gaba da su. Mu buƙatar musu zo su yi imani, amma tunda sun nuna muna ga abin da suke nuhi, to shikenan ka koma ka gaya mata cewa to za mu zo da rundunar yaƙi wanda ba su iya gaba gaba da gaba da ita. Wala nukhrijannahum minha, kuma za mu fitar da su garin Saba'i ɗin nan, wato azilla, su hita suna kaskantattu, a ɗaure su ɗaurewa irin na kamun bayi, wa hum sagiruna, suna walakantattu. Ai in lam yu'tuni muslimina, in dai ba su zo min suna musulmi ba, abin da zai faru gare su kenan. Falamma raja'a ar-rasul, yayin da wanda aka aiko ya koma bil hadiyati, da wannan kyauta da aka bashi, wa ahbaraha bi qawli Sulaiman, ya kuma bata labarin abin da Annabi Sulaiman ya ce, tajahazat lisairi, sai ta yi shirin tahiya.
Ta ce to ku shirya mu je, ba wanga ba sarki ba ne, ba mai kwaɗayin duniya ba ne, annabin Allah ne, ku tashi mu je ilaihi, zuwa gare shi, linanzura ma ya amuruna bihi, don mu ga me ne zai umurnice mu ya ce mu yi. In mun ga wanda ya yi muna ne sai mu karɓa kawai, shi ya yi muna sauƙi. Ila an qaribat minhu ala farsahin sha'ira biha, ta kusa ta kawo wurin shi da farsahi guda, mil 3 kenan, sai ya ji alamun tana kusa da zuwa. To me ya faru?
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
Sai kuma ya so ya yi wata jarabawa nan. Kala, sai ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku 'yan majalisa ta, ya tara duka 'yan majalisarsa da aljanu da mutane, ya ce ayyukum ya atini bi arshiha, wane ne zai ɗauko min gadon nan nata? Kun san huda huda ya abun gadon, ko ba haka ba ne? Sai ya ce to wa zai ɗauko gadon nan nata da aka ce tana da, ya kawo muna a nan, qabla an yatuni musulmi na, gabanin su zo mini suna musulmai. Kaga Allah a matsayinsa na annabi, kaga Allah ya tsinkayar da shi ma za su ba da wuya. Yace to kamin su zo suna musulmai, yana son yayi wani abu da zai ɗauki hankalinta. Gadon da ta baro can gida aka kulle ko ina aka sa masu tsaro, to gashi za a ɗauko shi a kawo shi kuma majalisarsa. Ta yaya wannan abun zai faru? Kaga wannan ma kanshi zai ƙara nuna mata cewa kai wannan manzon Allah ne. Ina fatar an gane. Da haka ya tambayi 'yan majalisar sai ya ce to wane ne zai ɗauko gadon nan nata da aka ba mu labari ya kawo shi nan gabanin su zo muna suna musulmai? Arada an yuta bihi, ya so a kawo wannan gadon kabla zalika, gabanin ta zo, liya kuna sababan li islamiha, don wannan ya ƙara jan hankalinta don ta musulunta. Don in ta ga gadon nan an ɗauko shi an kawo da irin tsaron da aka baro masa, kai ta san wanda ya yi wannan ba mutum ba ne. Saboda haka sai ta ce wa zai yi wannan? Ƙala, sai aka ce me?
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين.
To da yake majalisa haɗe take da mutane da aljannu. Ƙala ifritu min aljin, sai ifritu daga cikin aljannu, wani aljani ne wanda yake mai tsananin ƙarfi, sai ya miƙe ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, ni zan iya kawo maka gadon nan gabanin ka tashi daga majalisar ka da kake zaunawa ta hukunci. Yana zaunawa da sahe ya tashi shiyoyin ƙarfe 12. To ya ce shi zai iya kawo mai gadon nan kamin ya tashi wajen wannan zaman da yake yi. Sai ya ce kai, a ina son wanda ya fi sauri fiye da haka. An gane ko? Ya ce ina son wanda ya fi saurin haka, domin wa huwa min algadati ila nisfun nahar, yana zaunawa ne wato daga safe zuwa rabin yini. Kaga dama yini na da awa 24 ko? Eh. Ya ce wa inni alaihi laqawiyyun, ya ce kuma ni ifritu din ni akan ɗauko wannan gadon mai tsananin ƙarfi ne na ɗauko shi, sannan kuma ba wanda ya isa ya kusance ni a lokacin da na ɗauko wannan gado ɗin. Aminun, kuma ni amintacce ne alama fihi, ga duk abubuwan da ke ciki. Kun san an faɗi akwai zinariya, akwai zuwa ne wayanda aka ƙawata gadon da shi. Ya ce to ba zan kuma taɓa komi ba, ni amintacce ne akan wannan. Minal jawahiri, na daga jauhari da ke tare da shi, wa gariha, da sauran kawar da aka sa masa, ba za a taɓa komai ba. Qala Sulaimanu, Nabi Sulaiman ya ce uridu asra'u min zalik, ya ce ina son wanda ya fi haka sauri. Ku bani shawara yaya ga 'yan majalisa zaune, me ya faru?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي، قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر، ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم.
To kun ga shi ifritu an ajana shi Sai wani kuma ya miƙe, qala allazi indahu ilmun min alkitabi, wannan da Allah ya sanar da shi ilimi na daga littafi, almunzal, wanda littafin da aka saukar, wa huwa Asifu bin Barhaya, an ce sunan shi Asifu dan Barhaya. Sai ya miƙe, kana siddiqan ya alim, shi ya kasance mai gaskiya ne, ya alamu asma'ullahi al'azam, ya san sunayen Allah mafi girma, wanda in aka kira Allah nan take Allah zai biya buƙata. Akwai cikin sunayen Allah 99 ɗin nan, akwai sunan Allah wanda ke mafi girma, wanda an roki Allah da shi Allah zai biya buƙata. To Allah ya sanar da shi wannan, sai ya miƙe shi kuma ya ce allazi idza du'iya bihi ajaba, wanda in aka roki Allah da wannan suna Allah zai biya buƙata. Kila wasu malamai suka ce kana du'a'ul ladhi da'a bihi, addu'ar da shi Asif yayi shine ya ce ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Wannan wasu malamai na cewa shine ismullahi al'azam, suna Allah mafi girma. Wasu kuma suka ce a'a, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum shine sunan Allah mafi girma, domin dama malamai sun ce yana cikin surori guda uku, da suratul Baqara, da suratu Ali Imran, da suratu Daha. Ismullahi al'azam suka ce yana ciki. Don haka wasu malamai suke ganin cewa ya hayyu ya qayyum ɗin nan shine sunan Allah mafi girma din. Don haka wasu hadisai suka yi nuni akan cewa yana cikin waɗannan surorin guda uku. To kaga Ayatul Kursiyu cikin Bakara take ko? Kuma kun ga Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sannan farkon suratu Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sannan can cikin suratu Daha, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. To shine sa malamai suke ganin cewa ya hayyu ya qayyum shine ismullahi al-azam din. An gane? Warawa zalika an Aisha, an ruwaito wannan bayani daga Aisha. Waruwiya an Zuhuri, an kuma ruwaito daga Zuhuri kala ya ce da Allah, da allazi indahu ilmu min kitabi, wannan wanda Allah ya ba ilimi daga littafi yayi addu'a ne ya ce ya ilahuna wa ilahu kulli shay'in ilahan wahida la ilaha illa anta itini bi arshiha. Wani ruwaya abin da aka zo da shi kenan, amma kun ga waccan ruwaya ta Aisha ce. An gane ko? Ta ya hayyu ya qayyum. Wakila allazi indahu ilmu min alkitab, wasu suka ce abun wanda ake nufi da mai ilimi, Allah ya sanar da shi wani abu a cikin littafi ɗin nan, huwa Jibrilu, shine malaika Jibrilu, ba Asifu bin Barhaya ba. An gane ko? Wakila malakun ahar, wasu suka ce a wani mala'ika dai ne ba Jibrila ba. Wakila Sulaimanu nafsuhu, wasu suka ce a Annabi Sulaiman din dai ne da kanshi. To Allahu alam. Wal muradu ala kulli halin, a taƙaice dai manuwa min al ayati, daga wannan aya, anna zalika du'a, wannan addu'a, huwa ismu, huwa al ismu bi bayani wujudi sirri min asrarillahi, wato hikimar da ke ciki, wato wani asiri daga cikin asirran Allah, don dama sura abin da take karantawa kenan. La ya'lamu, la yu'lamu illa bi wahayin min Allah, ba a sanin shi sai daga wahayi daga wurin Allah. To shi na sa wasu suke ganin cewa Annabi Sulaiman din ne ma da kanshi. Walizalika qala, don haka ya ce qala allazi indahu ilmun min alkitabi. Ina fatar an gane. Mawdu'u sura dama abun, iz mawdu'u sura fi bayani, domin abun da surar dama take karantawa tana bayani ne akan annal gaiba lillahi la ya'lamuhu illa huwa. Gaibi dai na Allah ne, ba wanda yake sanin sa sai shi Allah kansa. Ina fatar an gane. To sai ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darfu, ya ce ni zan iya kawo maka shi in muka koma ga shi Asifu din, cewa zan iya kawo maka shi gabanin ka kyalla idanunka, ka daga idon sama ka dawo da shi ƙasa, na kawo gadon. An gane ko?
Na'am.
Iza nazarta bihi ila shay'in ma, in ka duba ko menene ka dan daga ido ka duba, ko da zaka dawo da idon zaka tarar da gadon gabanka. Qalahu sai ya ce masa unzur ila sama, to dubi sama. Fa nazara ilaiha, sai dubi sama. Summa radda darfahu, sannan ya dawo da kallon shi ƙasa. Fa wajadahu mawdu'an bayna yadayhi, sai ga gado a ji gaban shi. An ɗauko an kawo, kyalla idanu gashi aje. An gane ko? Fa fi nazarihi ila sama'i, A cikin duban da ya yi zuwa sama da a Asifu bismillahil a'azam, sai shi Asifu din ya yi addu'a da sunan Allah mafi girma, an yi atiyallahu bihi, Allah ya kawo wannan gado din. Fahasala, sai ga gadon ya iso, ka annahu jara ta hatal ardi hatta na ba'a ta hata kursi Sulaiman alaihi salam. Kamar ya biyo ta ƙarƙashin ƙasa ne, sai ya zo ya bullo wajen kujerar Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam. Tunda ba ga ta inda ya zo ba, kawai dai an gan shi gaban Annabi Sulaiman ne. Na ruwan Allah. To me ya faru?
Falamma ra'awhu mustaqirran.
Falamma ra'awhu mustaqiran indahu, yayin da ya ga gadon natsatse ga yana a ji gaban shi, shi Annabi Sulaiman, kala, sai ya ce haza min fadli rabbi, ya ce wannan yana daga cikin falalar Ubangiji na, liyahtabirani, don ya jarabe ni, a ashkuru, shin zan gode ma ni'imar da Allah yayi gare ni, am akfur, ko zan butulce ma wannan ni'ima da Allah ya min. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi, wanda kuma ya gode ga ni'imar da Allah ya masa, to ya gode, amfanin godiya zai dawo kan shi ne. Ai li ajaliha, wato li anna sawaba shukrihi lahu, domin sakamakon godiyar nan tashi zai dawo kan shi. Wa man kafara, wanda kuma Allah ya ma ni'ima ya butulce, fa inna rabbi ganiyun, Ubangiji na wadatacce ne daga godiya mai godiya, karimun, kuma karimi ne, ai kamilun, mai cikakken iko ne, wa munazzihun anin naqasi, kuma Allah ya tsabtata daga tawaya. Fallazi kafara an shukurihi, wanda ya butulce ya ki gode masa, huwa allazi zalama nafsahu, shine ya zalunci kanshi. To me ya faru?
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
To sai kuma yayi abin da yake son ya dan ɗauke mata hankali kuma ya gani dai tana da basira hawa yau. Kala, sai ya ce nakiru laha arsha, tunda saura mil 3 su zo saffar sahi guda, sai ya ce a canza mata gadon nan nata, ai gayyiruhu ila halin tunkiruhu, ku canza shi zuwa wani hali yadda za ta iya ganin kamar ba shi ba ne. Tagayir da tabdili suna da bambanci a ka'ida ta balaga. In aka ce tagayir, abun shi ne, amma a zo a ɗaya mai wani kwaskwarima, a ɗan caccanza wasu abubuwa don a batar da hankalin mutum. Amma aka ce tabdil, sai a cire wannan a kawo wani sabo. Bambancin su kenan. To saboda haka sai ce a ɗan yi mata, a ɗan caccanza wayansu abubuwa don a ɗauki hankalinta, mu gani tana da isasshen hankali, za ta iya gane abun ta ɗin ko da an canza mai wata sifa. Izara atuhu, in ta gan shi. Ya ce to a canza shi, nan zura, mu duba, a ta hatadi, za ta iya lura ta gane cewa wannan gadon nata ɗin ne, am takunu min allazina la yahtaduna, ko za ta kasance daga cikin wayanda ba za su iya shirya ba su gano abu in an dan caccanza shi. Ila ma'arifati ma yugayyiru alaihim, ko ba za ta iya fahimtar abun da yake nata ne ba kuma, amma an dan yi mai canje canje. Kasada bizalika ihtibar aqaliha, ya so ne ya auna hankalinta ya gani, lima qila lahu, don abun da aka gaya masa cewa anna fihi naqasan, cewa akwai tawaya cikin hankalinta. Ina fatar an gane. Fagayyarahu bi ziyadatin, sai aka canza shi da ƙari, au naqasin, ko tawaya, au taqalibin, ko juyawa. Sai aka ce bari in ta zo a gani, za a jarraba ta a gani, za ta gane cewa gadon nata ne ko ba shi ba ne. To me ya faru?
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو.
Na'am.
وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Na'am, falamma ja'at, yayin da ta iso, qila laha, sai aka ce mata, a haka za arshuki, shin haka gadonki yake? Mislu hadha arshuki, haka gadonki yake? Qalat ka annahu hu, ta ce eh, kamar koshi. Kaga yadda aka yi mata tambaya haka ita ma ta ba da amsa. Kamar yadda dan Najeriya yake, duk sanda kai mai tambaya ba zai baka amsa ba sai ya ma tambaya kai ma. Kaga da an ce mata gadonki ne, za ta ce eh, gadona ne. Amma da aka ce mata kamar haka gadonki yake, ta ce ko kamar shi. Ta ba da amsa yadda aka tambaye ta. Kaga ta gano cewa nata din ne, amma tun da irin tambayar da aka yi mata kenan, shine ita ma ta ba da amsa irin tambayar da aka yi mata. Ta ce kamar koshi. Ai fa'arafatu, ta gane shi, wa shabihat alaihim, ita ma sai ta rikita musu tambaya, kama shabihu alaiha, kamar yadda su ma suka rikita mata. Iz lam yaqul, domin shi mai tambaya bai ce ba, a hadha arshuki, shin wannan gadonki ne? Falau qila hadha, da haka aka gaya mata, laqala, sai ta ce na'am.
Gadona ne. Kaga alamar dai ta gane kenan. Ina fatar an gane. Ina muke?
كأنه وأوتينا العلم.
Ya ce ƙala Suleiman, sai Annabi Suleiman ya ce hawa yau dai zai nuna mata dai cewa yana gaba da ita. Ya ce ƙala Suleiman lamma ra'a laha ma'arifatun, yayin da ya gane cewa tana da sani, wa ilman, kuma tana da ilimi, sai ya ce mata to wa utinal ilma min qabliha, mu an ba mu ilimi gabanin zuwanta, kamin ki zo kin tarar da mu muna da ilimi na addinin Allah. Wa kunna musulmina, kuma mun kasance musulmi. Kaga ita ta zo ba musulma ba kuma ba ta da ilimin addini. Kaga dai an hita kenan dai har yanzu. Ai fa qad asabat fil jawab, kaga ta dace da amsa da aka neme ta. Wa aqalat, kuma ta yi hankali. Wa arafat, kuma ta gano abin da ake so a kanta. Sai duk da haka, wa nahanu nashkurullaha, mu kuma muna gode ma Allah, iz utina ilma billahi, an kawo an sanar da mu ilimin sanin Ubangiji, wal islamu, da musulunci, wal hidaya, da shiriya, qablaha, gabaninta, wa kunna munqadina, kuma ko da ta zo ta cin muna mun miƙa wuya li amrillahi, ga al'amarin Ubangiji. Kaga muna gaba da ita dai kenan har yanzu. Qala hadha kalam, ya faɗi wannan magana ne li ajali sana'i alallahi, don yayi yabo ga Allah, wa tahaddusu bi ni'matillahi, kuma don ya bayyanar da ni'imar Allah. Kaga bayyanar da ni'imar Allah ai godiya ne. At-tahaddusu bi ni'matillahi shukrun. To saboda haka ba yayi don alfahari ba ne. Ina fatar an gane. To me ya faru?
وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
Ya ce wasaddaha ma kanat ta'budu min dunillah, abinda take bauta ma kuma bayan Allah ya kange ta daga bautar Allah. An gane ko? Innaha, lallai ita ta kasance wato min qaumin kafirina, da tana daga cikin mutanen da suka butulce ma ni'imar Allah, wato wayanda ba musulmai ba, ay rasikhina fil kufri, wayanda sun kafu a cikin kafirci. Falam takun qadiratun an tu'ulina islamiha, bata samu ikon ta bayyanar da addinin musuluncin ta ba bi sur'atin, nan take, ba da ma zahara laha min al-ayati addallati ala sidiki risalati Sulaiman, bayan duk abubuwan da suka bayyana gare ta na gaskiyar cewa Annabi Sulaiman manzon Allah din ne. So sai bata yi gaugawar bayyanar da addinin musulunci nata ba. Sai me ya faru?
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
To ba ta yi saurin bayyanar da addinin musuluncin ta ba, kila laha, sai aka ce mata udkhuli, ki shiga gidan mulki. Huwa sadahun min zujaj, wato wuri ne wanda aka ɗaga shi aka rufe shi wato da gilas, abiyat, kuma hori, shifafun, kuma mai raushi. Gilas ɗin ba irin mai kaurin nan bane, irin mai raushi ne wanda yake ya riga ya mahe da ruwa, kamar ma ruwan ne kawai za a tsoma kafa ciki saboda raushin gilas ɗin. Irin gilas ɗin nan wanda yake an tace shi ya zama ya yi silimin, ya koma ɗan ƙarami, wanda yake in aka sa shi bisa ruwa zaka ga ma kamar ruwan ne gaba ɗaya. To a irin wannan tsarin gidan, tiles ɗin gidan yake. Sai aka ce ta shiga gidan sarauta. Ina fatar an gane. Ta hatahu ma'un, kuma ƙarƙashin wannan gilas ɗin akwai ruwa azbun mai daɗi, jari yana gudana fihi samaku, kihi yana gudana a cikin ruwan kuma. Kaga gilas ya mahe da ruwa wurin, ga kuma kihi na gudana, kaga za ta ɗauka rahi ne, kuma an ce ta shiga gidan sarauta.
Ana jaraba girman kanta, duk da wayansu suna ba da kisa da ake irin tafsirin turmi ɗin nan, sai a ce wai tana da kafafun eko hoto, wai yana son ya gani. A'a, yana son ya girma, tunda sarauniya ce mace, kuma a ce tana da sarauta, ai kai ka san izza kan ba iyaka. To saboda haka ana son a jaraba girman kanta a gani za ta iya tawali'i in ta san cewa ga wanda ya hita ta bi. Don kusan mata ba su cika yadda da an yi su ba fa. Kai namiji kana iya yadda da wani ya hini dukiya ko ya hini mulki ko ya hini ilimi, amma mata ba su cika yadda da haka ba. Allah, in suka haɗu kawai ɗan kwali take ɗaurawa, ni ma ɗan kwali nike ɗaurawa. Shi ne za in suka haɗu su kaɗai, in ba ya hankali ba sai ka ji rikici ya tashi, don ba wadda za ta yadda wai wata ta hita. Ba gazar za ta shafa ba, ni ma shi nike shafawa. Da bakin Sheikh Ismail Idris ya ce yanzu wata mata ƙauye tana iya gani Maryam Babangida a wancan lokacin da Allah jikanta, ta ce sai tana iya cewa mai tahini dan kwali ta daura, ni ma dan kwali. Ka gani ko mata ba su cika yadda da wai an yi su ba. In za ka ke gani in ka haɗa su su huɗu gida guda, to in ba hankali ba sai ka yi aiki, saboda ba su yadda da wannan. Kai namiji Allah ya maka hankali, su kuma laɗafa Allah ya sa musu tausayi. In ta mari ɗan ɗaya ya kwashe da kuka, ya ta jawo abin da ta lallasa. Kai kuma in kan mare shi yayi wata ɓanna, ya tsaya na maka shigantaka, sai ka ƙara mashi, don son kake yi hankali. Ita kuma inda za ka bi ta tata ka ƙyale ta da yara, to sai kun yi kuka zuwa gaba. To haka suke, suna da tausayi, laɗafa Allah ya sa musu. Mu kuma Allah ya sa muna akal, Allah ya sa muna hankali. Don hakan ga dole in ka zo kai namiji ka ce za ka koma irin ta, to sai yara su tashi ba tarbiyya. Dole in ta hura, kai kuma sai ka ciza, sai ka ga yara sun taso da tarbiyya mai kyau. Allah ya sa mu dace. To saboda hakan ga sai ya jarabe ta ya gani yaya girman kai irin na sarauta da take ciki. Saboda haka sai ya zamanto wannan gilas ɗin ya zamo mai raushi ne, ya sade da ruwa, sannan ga kihi na gudana a ciki. Istana Suleiman liyatabira kiburaha. Annabi Suleiman ya aikata haka ne don ya jarabe ta, ya ga girman kanta mana. Mace tana da sarauta, ai kai ka san sai an yi abu. To yana son ya gani tana da girman kai ne ko ba ta da girman kai. Sabanin wancan kisa da ake bamu ta turmida na cewa wai ko fato ke gare ta ko karya suke yi. Izil mutakabbiru la yaqbalu an yudi al'amra fi misli hadha. Domin mai girman kai ba zai yadda ya kaskantar da kai ba, ya jefa kawai cikin ruwa, ta yi kwalliya ta cake, ta zo kawai a ce wai ta saka fa cikin ruwa, kuma ruwan gashi har da kifaye tana ganin suna tafiya a ciki. Kaga mai girman kai ba zai yadda ya kaskantar da kai yayi wannan ba. To saboda haka ya jarabe ta ne don ya gane tana da girman kai ko ba ta da. Faɗa sai ta yi da'a kawai, sai ta ja zani kawai ta miƙa ƙafa ciki. Tana miƙawa sai ta ji ƙawahunta ba su noce ba, ashe gilas ne wurin. Falan mara atuhu, yayin da ta gan shi, hasibatu lujjatan, sai ta yi tsammanin wani ruwa ne mai zurhi. Wa kashafat an sa kai, sai ta kuranya ƙaurinta, litahudahu, don ta kutsa ciki. Kaga ba girman kai. Fara'a Sulaimanu tawadi'uha, sai annabi Sulaiman ya ga cewa ashe mai tana da tawali'i, wa in qiyadiha, da kuma irin yadda ta miƙa wuya li amrihi, ga umurninsa. Qala laha, sai ce mata, innahu sarhun, ai wannan sarhun mumarradun, wannan gidan sarauta ne mai gilas, mumarradun, mai sanci, min qawariri, daga karau, wato tangaran. Ina fatar an gane. Saboda haka ki sa kafa kawai, ba wani abu, ba ruwa bane. Fada aha ilal islam, sai ce to tunda na gane ke ba mai girman kai bace, to ki anshi musulunci mana. Fa ajabatu, sai ta karɓa masa, wa aslama, sai ta musulunta. Walamma sha'irat bi lazzatil islam, da ta dan zauna cikin dan lokaci ta ji daɗin addinin musulunci wa tauhidi da kadaita Allah, kala, sai ta ce, rabbi inni zalamtu nafsi, ta ce ya Allah, na zalunci kaina, bi ibadati garika, da na zauna lokaci mai dama ina bauta ma waninka ya Allah. Wa aslamtu, yanzu kan na musulunta, ma Sulaimanin lillahi rabbil alamin, na miƙa wuya ga Allah ubangijin talikai tare da annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Ka gani ko? Ya ta bakin ciki na lokacin da ta bata can bata san Allah ba. Ai musahibatul lahu fi din, kuma ta ce ta kasance tare da annabi Sulaimanu a cikin addini, wa huwa al-islam, shine addinin musulunci. Yurwa, an ruwaito cewa annahu tazawwaja, daga baya ya zo ya aure ta, ba da zalika, bayan ta musulunta.
Kaga ashe kana iya bai dacewa ka musuluntar da mace ka ce ka aure ta. Ya kamata ka musuluntar da ita, in ka musuluntar da ita ta auri wani, shine ka yi jihadi. Amma in ka musuluntar da ita ka aure ta, to ka yi makanka jihadi kenan. Wani ya zo wurin Sheikh Ismail Idris, ya ce ya zo da hadda gorowa, ya zo ya ce ya zo ne ya yi jihadi. Malam ya ce, "Ah, to madalla, madalla." Ya ce, sai ce menene? Sai ce wannan matar ya dawo da ita cikin addinin Musulunci, kuma za su yi aure, ga goro nan ya zo da shi. Sai malam ya ce mashi, "To alhamdulillah." Tsoho shi ma soja ne. Sai malam ya ce masa, "To shi addinin Musulunci ana yin shi don Allah ne. Ke addinin Musulunci nan kina yin shi don Allah ne ko kin musulunta don ki aure shi ne?" Ta ce a ita ta yi don Allah ne. Sai malam ya ce mashi, "To kai haƙuri, tunda ta musulunta ka zo da ita wuri na, Allah ya saka maka da alheri, zan samu mijin da zan aurar da ita." Ta ce, "A ni na riga na yanke, shi nike so." Sai malam ya ce mashi, "To kai kaji." Sai ya ce ma malam, "Na gane." Sai ya ce, "Malam, to goron da na zo da shi na ban maka malam, Allah ya saka da alkhairi." Ya hita wajen hilin idin ɗin nan, sai ya ce mata ta hita, ta hita mashi mota, ta hita, ya rufe motar shi ya wuce. Ka gani? Saboda mi? Saboda kaga kenan ba don Allah take yin musuluncin nan ba, don kaga dan jaraba ta aka yi kawai a gane cewa shin da gaske musuluncin take yi ko don shi take musuluncin ko don Allah take yi. Sai aka gano ta ba don Allah take yi ba, don shi take yi. Kaga hadarin abun, in ya zo ya aure ta, kila zuwa gaba wani kaddara ta gita, kila an samu hayayyafa, tana iya komawa addinin da ta hito, ta kwashi 'ya'yan shi, kila kuma ta auka da su ciki.
Za ka muna da shi, malam.
To ka gani.
Ta koma can hon.
To.
'Ya'yansa a nan gidan, shi ya mutu.
To.
Dan yanzu da ana kiransa Muhammad, yanzu ana kiransa Joel.
To ka gani.
Wallahi.
To mutum ya je lahira da wannan lalura, ai kaga musiba ta same shi. To Allah ya sauwaka. Don haka aka jarabe ta kuma bata ji jaraba ba, ba a je ko ina ba. Allah ya sauwaka. To saboda haka an ce ya aure ta kuma har ta haihu tare da shi, ita Balkisu din. Qultu, Malam Abakar Gumi ya ce, ni kuma sai na ce, wa min ma yu'lamu min hadha, daga abun da ake sani cikin wannan labari na tarihin Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam, anna quwwatal iman, a ƙarfin imani, iza basharatil qalbu, in yayi zozayya da zuciya, a qawamin hubbid dunya wa izzatil mulk, yafi ƙarfin son duniya da kuma izza ta mulki. Kaga nan take ji irin matsayin da ita take da sarauta ta karamar sarauta ba ne a ƙasar Yaman, amma kadiba nan take tana dawo musulunci, nan take ta kaskantar da kai, ta koma ba kowa ba. Kamar da yadda dai farkon wannan ƙungiya ta Izala, wanda ya san yadda abubuwan nan suke, ya san Allah ya taimake mu da irin wayannan abubuwa. Duk yadda mutum ya kai ga mulki ko da jin kai, sai ka zo ka tarar da mutum kawai wurin wa'azin ƙasa ya baje ƙasa da talakawa yana zaune. In ka zo ma ka ɗan tuntuɓe da kawai shi baka sani ba, ka tsaya za ka gaida shi, ya ce, "A kai, tafi tafi kawai, ba wani abu." In ba addinin Musulunci ba, wane ne zai iya sassaƙe ma ɗan adam irin wayannan abubuwa? Manya-manyan mutane masu mulki, masu dukiya da sauransu. Ku dibi wannan bawan Allah da ke Gombe ne ko professor ɗin nan na agaji. Wani ya zo ya sa shi aiki, bai san kowa ba ne, yana taimashi waɗa, yan agajin nan sun ci ga menene menene. Ashe kuma yana da buƙatar ya je ya neman ma ɗan shi fom a makarantar Kashere. Bai san ashe shi kuma shi yana daga cikin ofisoshin da ake zuwa wurin su a anshi wannan abun ɗin ba. Sai da ya je ran nan zai anshi fom ɗin, sai ya tarar da shi ɗin ne a ofis ɗin. Kuma Allah ya taimaka, yana da fom guda ya rage cikin waɗanda zai iya yi ma wasu alfarma a kai. Ai mutumin da ya je jikin shi rawa ya kama yi, ya ce, "Ai ba komi, aiki na ne ka same ni a kai. A can ɗin ma aiki na ka same ni a kai, don kayi min wayannan abubuwa da kai, ai ba wani abu." Wani kuma ran nan ya zo, Mamman Muhammad, sakatare agaji na ƙasa, ya ce, "Kai ɗan agaji, zo ka je ka ɗebo min ruwa." Ya ba shi buta, ya ansa, ya je ɗebowa. Ko kamin Mamman Muhammad ya dawo, sai wani ya ce mai, "Kai, ka san wa ka aika can?" Ce, "Sakataren agaji na ƙasa ne ba."
Kamin Mama Muhammad ya dawo sai ya gudu. To saboda haka a aikin mutum, in dai don Allah ake abubuwa, zaka tarar da sun ya sassake maka duk wata damuwa da wani girman kai da sauransu. Imani na kawo haka. Wa anna takabbura, kuma shi girman kai, wal umfata, da jin kai, an inqiyadi lil haqi, yana sa mutum ya ƙi miƙa wuya zuwa ga gaskiya. Yana wato la yakunu, bai kasancewa illa ma al kufuri. Duk sanda aka samu girman kai, baya kasan yana kawo jin kai da rashin miƙa wuya zuwa ga gaskiya. To bai kasancewa sai tare da kafirci da waɗamsul basirati, da kuma shahewar basira. Ina fatar an gane. Wa zimamu zalika, duka duka dai ragama wannan, kullihi, dukkansa, fi raddil umuri ila Allah, sai an maida al'amura zuwa ga Allah, wattiba'i amrihi, da kuma bin umurnin Allah, wa tarkil hawa, da barin son zuciya. In aka ɗauki wannan matakin, to duk yadda ka kai ga wani matsayi, to zaka ga an sassaƙe maka girman kai. Komi zaka iya aikatawa in dai saboda addini ne. Ruya, an ruwaito, annahu tawalla Sulaiman mulk, Annabi Sulaiman alayhi salatu wasalam ya hau mulki, wa huwa ibnu 13 sana, yana da shekara 13 ya hau mulki. Wa mata wa huwa ibnu 53 sana, ya kuma rasu yana da shekara 35, shekara 55. An gane ko? Illa annahu yanquduhu ma ruwiya min annahu lam yursili nabiyyin qabla 40 sana, sai dai labarin da ya zo cewa Allah bai aiko annabi sai ya kai shekara 40, illa ibnai hala, sai ɗiyan innoni guda biyu, Yahaya wa Isa, Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salam, su ɗaya ne aka ba mulki suna ƙanana. To waccan magana ta walwale wannan. Annabi Yahaya da Annabi Isa su ne aka ba mulki suna ƙanana, amma duk saura sai kowa ya kai shekara 40 sannan ake ba shi mulki. To Annabi Sulaimanu ɗan shekara 13 ne. To kaga waccan magana ta walwale wannan. Ina fatar an gane abin da malam ke son ya nuna muna kenan. Wallahu a'lam, Allah adda sani. Wa qad ishtamalat qissatu Dawudu wa Sulaiman, kuma kissa Annabi Dawud da Sulaiman ta tattara ala qissatin namli, bisa ga kissa tururuwa, wa qissatu Balqis, da kissa Balqisu ita kanta. Wa kullaha min ajaibil gaibi, dukansu suna cikin abubuwan mamaki na gaibi, mimma hassasa Allah ta'ala ba'adu halqihi, daga abunda Allah ya keɓance wasu sashen halittarsa da shi, bil ilmi, da sanin wannan. Ina fatar an gane. To inda aka takaita kenan ga bayanin kisa Annabi Sulaiman da Balkisu da tururuwa. Sai kisa ta uku da za ta zo akan Annabi Salihu tare da mutanensa. To kuma ga mai gabatarwa ya tsaya, za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah shi yafe, abinda ya tsanani Allah ya kawo mana sauƙinsa, wanda ya sauƙi Allah ya ƙara mana sauƙinsa. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya nisantar da mu da gare ta. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Lallai mun ji wa'azi da nasihohi. Muna fata Allah karɓa mana, kuma Allah ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Akramakallahu, tambaya guda biyu, duk da dai lokaci yayi, amma wannan yana cewa, malam, dan Allah a ja hankalin matasa musamman akan matsalar kallon ƙwallo a cikin wannan wata. Ana tafsirai da yamma da daddare, amma suna tururuwa a gidan kallon ƙwallo.
To, alhamdulillah, tsakani da Allah, ita ƙwallo malamai sun yi magana a kanta. Akwai sharuɗa guda huɗu aƙalla in ƙwallo za ta halatta, kamar yadda Alhalal wal Haram ya ce. Na farko, ya zamanto an yi ta babu caca. Yaya ana yin ƙwallo ba caca? Na biyu, ya zamanto an yi ta babu tsiraici. Ana yin ƙwallo babu tsiraici? Na uku, ya zamanto babu tozarta lokacin sallah. Ana yin ƙwallo babu tozarta lokacin sallah?
Na hudu, ya zamanto menene gudan kuma?
Babu haɗuwar maza da mata.
Babu haɗuwar maza da mata. Ana yin ƙwallo babu haɗuwar maza da mata? To in an yi ƙwallo babu wayannan, aka ɗauke ta matsayin wala jini, to wannan babu laifi. Amma in wayannan sharuɗan ba su samu ba, to ƙwallo haramun ne. Wanda kuma ya je ya yi da irin wayannan abubuwa da suke na haramun da ke tare da ita, to kaga ya jefa kanshi cikin damuwoyi wayanda suke masu yawa. Kuma Turawa da suka bullo da ita ƙwallon, sun bullo da ita ne don su shagaltar da mu daga bautar Allah. Yana cikin hanyoyin da suka bi na cewa su rusa karantawa Alkur'ani. Kaga ai akwai rashin hankali. Kuma a sa muna kabilanci na bambancin sashi. Akwai wani a Abuja, wani ya zo da motar shi sai ya bugi motar shi. Aka zo aka yi ba wannan hakuri, ya ce shi gaskiya sai an gyara mai motar shi. Aka yi, aka yi, aka ƙi, ya ƙi yin hakuri. Kawai bayan ya tashi ya je wajen gaban motar shi wannan da ya bugi motar shi, sai tarar da baje na Arsenal, kulob ɗin wani kulob na ƙwallo. Ashe shi ma ɗan Arsenal ne. Sai ce, "Ah, kai ashe ɗan uwa ne." Har da liman ya zo ya ba shi hakuri, ya ce mai don Allah ya yi hakuri, ya ce bai yin hakuri sai an biya shi gyara mashi mota. Amma yana zuwa gaban motar shi sai ga baje na Arsenal, irin wannan bajin da ake ratayawa. Sai ce, "Ah, kai ashe kai dan uwa ne." Sai ce, "Ah." Sai suka taba kawai aka yi dariya. Shikenan ya ce to sai an jima. Kaga wannan ai kabilanci ne aka sa muna. A ce wai an haɗa ka da Allah, har liman ya zo ya baka hakuri, baka yi hakuri ba, amma wai ganin baje na kulob na tim na ƙwallo ya sa wai kun zo kun haɗa kai. Saboda haka hanyoyi ne da Turawa ke bi na su rarraba mu. Kuma a wayi gari, kamar yadda malam, ko da yake lokaci ya riga kure, da na ɗauko wannan bayani wata rana dai na kawo wannan na Malam Hassan al-Basri, ya ce in ka zo ga gari za ka zauna ka lura da abubuwa guda hudu. In ka ga akwai matasa a wurin, to ka zauna. In ka ga ba matasa, sun shagalta wurin bol, to ka bar garin, wata rana garin zai mutu. To daga ciki akwai wannan na cewa in ka zo ga gari ka fara zuwa wurin makaranta, in ka ga akwai matasa garin zai rayu. Sannan masallaci, in ka ga akwai matasa garin zai rayu. Sannan abun nan wurin sana'a hannu, in kaga akwai matasa garin zai rayu. In kuma kaga ba matasa suna can wurin bol, to ka bar garin, zuwa gaba za a rasa masu wannan sana'a hannu. Ko mai aski da kake gani, aski nan ba wai kama shi ake yi ba kawai don kayi gado, sai an koya maka. In ba haka ba sai ka tafasa kanun mutane. Hatta da ɗinki, hatta da ɗinkin takalmi da sauransu, duk abubuwan da ake ganin cewa kamar ba wani abu bane, in matasa ba su koya ba, sun shagalta da bol, zuwa gaba za a nemi wanda za su yi wannan abubuwa a gari a rasa su. To kaga gari ya mutu. Sannan ya ce a je wajen sana'a, kasuwa, a ga suwa ke kasuwanci. In ka je wajen kasuwa ka tarar da akwai matasa, to garin zai rayu, don za su koya ga na gaba da su. In na gaban sun kare, su kuma su sun iya. Don kasuwanci kaka ɗauka kawai sai ka ji wani na busan iska yana cewa ni sai na haɗa miliyon kaza zan fara kasuwanci. Baka je ka koya ba, wallahi ba a kasuwanci da rana tsaka. Duk wanda kaga ya je ya yi kasuwanci kaga ya samu ci gaba, to sai da ya je zauna ƙarƙashin wani ya koya. Amma ka zo kawai a ɗauko miliyan 3 a baka, a ce ka je ka buɗe shago ka fara sana'a, a baka wata 3 zuwa wata 6, a zo a bincika, za a tarar da kwalaye cikin shago. Don kana nan kana ganin kwalayen nan, baka san cewa cikin wani kwali ba bai wuce a ci naira 20 ba, wani 30. Sai ka dinga ganin kwalaye a je kawai, sai ka dinga yin hidimomin da baka yi da, ana cin kaji da sauransu. Ko da za a ankara kwalaye sun ka rage cikin shago, kaya sun kare, an bi uwa kuɗi duk an cinye. Saboda haka sai an koyi wayannan abubuwa. In matasa suka lalace suka kama zuwa wurin bol, to za su wayi gari ne ko da za su girma ba sana'a ba, a iya karatu ba, ba a iya komi ba, an lalace, an zama wani abu. To kuma su Turawan dama abin da suke so kenan. Don haka matasa, don Allah a kiyayi wannan. Bale a ce cikin watan Ramadan ka je ka shagalta wajen bol, me za ka samu? Ko kuɗin da gaji an ce ana samu, duk yana cikin abin da ya sa Saudiya suka kago musabaka. Ai da ba a yin musabaka, sai da Turawa, Yahudawa suka je suka yi mitin a duniya, Suka ce wai me waya za a yi a rusa musulunci da musulmai? Sai aka samu wani Dr. Yakub ya tashi ya ce ma turawan nan, musulmai suna magana da harshe guda ne, don haka ba za a taɓa rusa su ba, a rusa addininsu, sai an raba su da magana da harshe guda. Sai suka ce, ya za ka rena muna wayo ka ce wai musulmai suna magana da harshe guda ne, alhali akwai wasu na America, akwai wayansu Saudiya, akwai ina ne, akwai ina ne, kuma kowa yaren shi daban-daban ne. Yana da irin Qur'ani nan mai zip cikin aljihu, sai ya hito da shi ya ce, kun ga wannan shine yaren musulmi duka duniya. Komi yaren da musulmi yake yi ya iya wanga yaren. To matuƙar ba an raba su da wanga yaren ba, ba yadda za a yi a rusa musulunci da addinin musulunci da musulmai. Shine suka ce to yanzu wace hanya za su bi? Shine aka yi to da wayannan ƙwallo din da kulab kulab da tim tim ɗin nan na ƙwallo don a shagaltar da musulmai da wayannan abubuwa. Suka dawo suka yi shawara, suka ce a ɗauko matakin arabiyatul haditha, koyon larabci. In mutum ya zo aka je aka yi debate, aka samu mutum ya ƙware a wurin larabci, a bashi sakamako mai tsada. Ko da za a ankara, Saudiya za su ankara, kawai sai suka tarar da malamai duk sun kare ɓangaren Qur'ani, sun koma ɓangaren Arabiya, tunda ana samun kuɗi can. Sai Allah ya kaddara shi Dr. Yakubu ɗin ya musulunta, sai ya zo ya ba da wannan leakage cewa ga abun da aka shirya, ga abun da aka shirya. Shi ne aka ce to ya kamata a hito da irin yadda ake ba 'yan ƙwallo kuɗi ɗin da irin yadda ake ba 'yan arabiyatul hadisa kuɗi, shi ma ƙur'ani a yi mai irin wannan mana, don a dawo da hankalin mutane su dawo ga ƙur'ani, tunda mutane sun zama kuɗin yanzu su ne ɗauka hankalinsu. Amma kuma don kayi musabaka, ko da kayi don ka samu kuɗi ne, ai kaga dai ba a cewa baka da lada ko? Amma da ka tsarkake niyyar ka kayi don Allah fa, da yafi. To dalilin da yasa kenan aka yi to da musabaka har ga ta na yanzu ta abun nan, an dan rurusar da wayannan abubuwa. Kaga yaro dan ƙarami ya a wurin ɓangaren boko ya yi injiniya, sannan mahaddaci alkur'ani ne. Da akwai irin wannan? To Allah ka ba mu dacewa. Saboda haka matasa, kada ku bari a shagaltar da ku a abun nan. Duk abun da kake neman, Allah ya taimake ka ka haddace alkur'ani, to abun nan mai sauƙi ne a wurinka. Gashi jiya, shekaran jiya ne ko yaushe ne na baku labarin shi Musa, abun nan Musa Riba. Aka zo aka yi masa jarabawa ya cinye, sai ana mamaki wai abun nan. Daga ƙarshe dai da aka zo aka yi mai tambayoyi kuma duk ya ba da amsar, saboda mai mahaddaci alkur'ani ne. Kuma wani ya gaya musu ya ce mahaddaci qur'ani ne. Qur'ani kuma tace kwakwalwar dan adam take yi. Duk abin da za a sa mata, in dai mutum ya haddace alkur'ani, to wannan abun bai zama wani abu mai nauyi, tunda har Allah iya ba hore ma mutum ya haddace izi 60. Saboda haka matasa, ku koma makaranta ku yi karatu. Ƙwallon nan da kuke gani an hito da ita ne don a shagaltar da mu, mu zamanto muna bambancin sashe da bambancin kabilanci da bambancin kulob-kulob da sauransu. Sai ka tarar da ɗa da uba ana faɗa, uba Arsenal yake yi, ɗa yana Manchester. Sai ka ji ma wani ya ce, shege baba, wai shi wai muna rigima sai ya ce min kaza. Allah ya sauka, Allah ya muna mafita.
Amin.
Na'am.
Alhamdulillah, insha Allah za mu ajiye ɗayan sai gobe. Lokaci ya ɗan ja, Allah kai mu lafiya, insha Allah za a fara da ita. Yanzu za a rufe da addu'a. Akwai jama'a da dama da suka aiko ayar neman taimakon addu'a. A sa juna cikin addu'o'i, Allah ya sauwaƙa mana wannan matsaloli da ake fama da su, ya saukar mana da albarkarsa da rahama, ya tabbatar da mu akan alkhairi. A rama, bismillah.
Akwai yaron da aka yi na zuwa yanzu ya accident ya karya sashi addu'a. Da aka je yana zuwa gurin tafsirin. Da aka je yana zuwa
Ya asida?
Da
Na'am.
Akwai Nura Yakub. Shi ma ya accident a Abuja, ya samu kare a jikinsa da yawa. Ya kuma
A yi musu addu'a. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da waɗannan ayoyi da muka karanta, mun yi imani da kai, kai ne abin nufi da buƙata. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka gafarta wa malumanmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, malamin sa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka gafarta masa. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka nawwara kabarinsu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu da mu baki ɗaya. Ya Ubangiji, muna roƙonka malam da yake karantar da mu a wannan ƙofar gida, Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Ya Ubangiji, muna roƙonka abubuwan da aka karantar da mu, Allah ka ba mu ikon sawa cikin ayyuka. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka zaunar mana da wannan ƙasa lafiya, damuwoyi da suke damun mu Allah ka kwaranye mana su. Ya Ubangiji, muna roƙonka akwai 'yan uwa, akwai Muhammad Nura, akwai ɗan uwa ɗan agaji da suka samu karaya suka yi accident, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka sa ya zama kafara a gare su. Sauran 'yan uwa da ba su da lafiya, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, masu tafiya da jinya, waɗanda suke kwance a asibiti, Allah ka ba su lafiya. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka tashi kafaɗinsu. Ya Ubangiji, muna roƙonka kowa da buƙatarsa ta alkhairi, Allah ka biya mana. Abubuwan da muke tsoro duniya da lahira, Allah ka kare mu, Allah ka amintar da mu. Ya Ubangiji, muna roƙonka ka karɓi azuminmu, Allah ka karɓi kyawawan ayyukanmu, Allah ka yafe mana laifuffukanmu, Allah ka yafe mana kusakuranmu, Allah ka sa aljanna ta zama makomarmu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.